Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Dukkan wani wanda ya maka ƙara zuwa ko aka mana korafi akan wani baya taimakon jama'a ko yana gaya mutane baya samu, za mu gaya mai girma gwamna.
Aka wafantar da mutanenmu, kuna nan kuka yi buris, amma sai madugun ɗariƙa Kwankwasiya ne kai ɗaukin gaggawa.
Yau Madugu ne zai taka ya tafi Legas, wai ana rusau. To su waɗannan da aka rushe wa abubuwa a jihar Kano, ai ka fara yin magana a gidanka sannan ka tafi gidan wani kai.
Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ita ta ce lalle ne Kano da Jigawa kowa ya ba mataimakinsa takara saboda kara ya asara kujera.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani littafin auna mizanin shugabannin Najeriya da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ƙaddamar a wannan Talata, ya ce tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin kanta, kowane shugaba ya yi nasa salon, amma dai lokaci mafi muni da tattalin arzikin ƙasar nan ya tsinci kansa shine na marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Cikin wancan littafi dai Obasanjo ya yi duba ga wasu muhimman ɓangarori da suka haɗar da tsaro, tattalin arziki, haɗi da inganta rayuwar al'umma tare da samar da walwala da salama ga 'yan Najeriya. Yayin ƙaddamar da littafin da Obasanjo ya ce hatta shi kansa jagorancin shugaba Tinubu na kamanceceniya da na tsohon shugaban ƙasa Buhari ta fuskar rashin tsaro da kuma gaza yi wa al'umma abin da suke da buƙata. Wanda a jawabin nasa ya ƙara da faɗin yana fatan gyaruwar Najeriya tun gabanin komawarsa ga mahalici, amma a cewarsa hakan ba za ta samu ba sai jagororin ƙasar sun yi aiki tukuru wajen sanya kishin Najeriya a gaba tare da aiwatar da gaskiya da amana, haɗi da kaucewa rashawa da cin hanci, sai kuma tabbatar da sauke nauyin al'umma. Sai dai kuma Obasanjon ya samu martani daga jam'iyyar APC ta jihar Legas, inda ta ce mai bunu a jika baya kai gudunmawar gobara, wato dai babu lokacin da ƙasar ta fada cikin halin ƙangin rayuwa kamar zamanin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. A don haka a cewar APC, Obasanjo ba shi da bakin ƙalubalantar wata gwamnati, musamman mata shugaban ƙasa Tinubu da APC ke cewa tana iya ƙoƙarinta wajen gabatar da ayyuka ga 'yan Najeriya. Cikin sanarwar ta APC ta kuma ce a yanzu haka shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya mayar da hankali ne wajen ciyar da ƙasar nan gaba, a don haka ba shi da lokacin ɓatawa na sauraron jawaban da ba za su taimaka masa wajen kawo sauyi a Najeriya ba. To amma duk da waccar kariya da APC ke baiwa gwamnatin ta, masana da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin akwai abin hange cikin jawaban na Obasanjo, wanda a kallo irin na Comrade Bello Basi Fagge idan ana cin ɓaure wai ba a tauna cikinsa.
Babu shakka duk mutum da ya tsaya ya nutsu da kyau ya nazari a kan bayanan shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, kuma ya cire duk wani san rai da son zuciya, kuma ya manta da cewa Obasanjo ne yake wannan maganar. Abin da yasa na ce ya manta da cewa Obasanjo ne yake wannan maganar, saboda shi ma ya taka wata rawa wajen lalacewar Najeriya. Amma in ka kalli zuriyar ɗin abin da Obasanjo ya faɗa, to zaka iya kiran shi gaskiya ya faɗa 100%. Duk irin taɓargaza da barna da masu mulkin Najeriya suka yi tun daga 1960 har kawo yanzu, idan ka kwatanta da irin taɓargaza da aka yi wa tattalin arzikin Najeriya ta annati a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, ina tabbatar maka kare ma ba zai ci ba. Ya ƙirƙiri abubuwa marasa kyau irin abin da aka yi da musamman daga shekara ta 2015 har kawo zuwa shekara ta 2023, wato tenuwar Muhammadu Buhari. A wannan lokacin ne aka fara buɗe ƙofar ciyo bashi na babu gaira babu dalili a Najeriya.
Da Obasanjo yake wannan maganar, wala Allah gwamnatin ita Buharin ba za a ce watakila gadon da ta yi na tsawon shekaru 16 da wato gwamnatin jam'iyyar PDP ta gabatar ba, wala Allah yana daga cikin abin da ya jefa Najeriya cikin wancan hali.
Tun daga 1960 har kawo yanzu, gwamnatocin Najeriya lokacin akwai kunya tsakanin masu mulki da talakawan Najeriya. Idan ana zargin mutum da sata, cire shi ake daga mukaminsa har sai an wanke shi. To shi waɗanda ake zargi da sata shi yake ɗaukowa ya kasa cikin gwamnati. Kaga wannan ai sabon abu ne, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya rusa tattalin arzikin Najeriya, irin sata da cin Hanci da rashawa, karya darajar naira. Tinubu da ya zo a cikin shekara ɗaya shi ma ya ɗora daga inda ya tsaya. 'Yan Najeriya fa a yanzu musifar da suka faɗa abu uku ne ya tsugunna ya haifi wannan masifar ja'i. Na farko, bashi da ake ciwo musu. Na biyu, karya darajar naira. Na uku, satar dukiyar al'ummar Najeriya.
Idan haka ne, menene mafita, Kwamar?
Mafita, 'yan Najeriya su tashi su waye, su san me suke. Wajibi ne talaka ya tashi ya kishin sa, kuma mu juri canza mutanen nan bayan shekara hudun farko ja'in. In dai za mu rinka bari mai mulki ya ta'anniti a tenuwarsa ta farko, a ta biyu mu ƙyale ya ci gaba, to ina tabbatar maka babu ran da za mu fita daga wannan kangin na bauta.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, manazarci kan abin da kaje ya zo a Najeriya. Kuma kamar yadda masana ke wannan tsokaci na cewa wajibi ne a farka daga bacci, ya sanya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta buɗe fara rijistar zaɓe ko ma dai sabuntawa domin baiwa 'yan ƙasar nan dama alabashe idan lokaci ya yi su yi wa kansa alƙalanci. Kuma dama ce dai da rahotanni suka bayyana cewa yanzu haka jihar Legas ita ce kan gaba, inda daga makon jiya zuwa wannan mako fiye da mutum 200,000 ne suka yi rijistar, yayin da jihar Kano mutum 10,000 ne kacal suka yi sabuwar rijistar zaɓen. Wannan dai ta sanya dattijo alkali Sunusi Abdullahi na cewa ya kamata yankin arewa su farka.
Dangane da gyare-gyaren rijistar zaɓe, voters registration card, wanda aka ba da damar cewar 'yan shekara da suka kai yanzu 18 su je su yi, da wanda nasu ya bata da kuma wanda nasu ya lalace. To abin mamaki sai na ga cewar kudancin Najeriya, especially ainihin ɓangaren Yarabawa, sai suka ɗauki abin da muhimmancin gaske, amma mu arewa wallahi sai muka zama muna bacci, ba musamman abin ma da ake ba. Wannan abu ya bani mamaki. Yaya za a ce wai kamar Lagos har yanzu sun yi sabuwar rijista 222,205, a ce Osun sun yi rijista 393,269, Ogun sun yi 132,823, amma abin takaici wai a ce wai Kano 10,100 da 166.
Amma hakan ba shi da nasaba da wasu da suke kallon sun dawo daga rakiyar ku ne 'yan siyasa.
Ai ko dai an da daga rake 'yan siyasa, ya kamata su san haƙƙin su ne, domin idan ba su fito ba sun yi zaɓen, sai a kama da kuma wanda zai samu a kurku ya kulle. 'Yan kasuwanmu da suke fita a ce hana su fita. Wannan fa ya kamata jama'a Kano fa da Arewa fa su lura fa da kyau da kyau da kyau. Abun bakin ciki shine kamar wai Bayelsa wai 4000, a ce kuma wai Gombe 4000. Bayelsa ɗin nan fa ga baki ɗayan su fa mutane nawa ne, local government nawa ce, amma wai Gombe da take da local government 11 a ce wai 4000 suke kawai. Wai Sokoto 12,478, da ma wai Jigawa da take da local government wajen 17 a ce wai 8,243. Ya kamata gaskiya mu yan arewa mu farka, mu san ciwon kanmu, mu san cewar bamu da ilimi, bamu da shugabanni, bamu da arziki, bamu da lafiya, ya zami da kanmu kuma a ce wai har yanzu muna bacci? Jama'a arewa, da Allah ku farka daga bacci.
Alkali Abdullahi kenan, dattijo da ke tsinkaye a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, kuma gaba ce da mabiya jam'iyyar ADC mai musabaha irin su Kamisu Muhammad Sanka ke faɗin matuƙar ana buƙatar samar da sauyi a tsakanin matasa, to fa wajibi ne gwamnati ta tashi tsaye wajen nema musu sana'o'in dogaro da kai.
Kira ga shugaba gwamnan jihar Kano, ya kamata a duba wa'annan yara duk da ake cewa ana faɗan daba, ana kwacen waya. Su yaran ya kamata a duba me problem ɗinsu. Problem ɗinsu rashin aikin yi. Matasa ku gane wannan problem ɗin fa, idan aka ce gwamnati ta sawa matasa aikin yi, duk an riga an wuce wajen, babu zancen kuma zo a ce wai za a ɗauke ku a koya muku kiwon kaji ko a yi muku aure. To yanzu idan an muku aure, me makoma ku kenan? Ba sana'a yi.
Amma ga misali, baka jin matasan da yawa kuma Bahaushe ya ce wai in dambu yayi yawa baya jin mai.
Ina a Kano in dai yin za a yi, shi yasa muka ce Allah ya saka da gwarzon mu Malam Ibrahim Khalil da Alheri, ya ce zai yi majalisa ta matasa. Wannan majalisa ta matasa akwai abin da aka kirkira yanzu common, idan wannan dama-daman da aka yi wanda ake raina su, gwamnati ta ƙyale su waje ɗaya, idan iya su wannan aka ɗauki dama-daman nan da wajajen gona, filayen gona, aka ce za a yi amfani da su a samo matasa aikin, mai ban ruwa daban, mai noma daban, mai ɗiba abinci ya fita da shi ƙasashe da jihohi daban-daban. In aka samu su wannan aiki, babu wani matashi da ya zo ya ce wai ya rasa aikin yi.
Amma ba a ce gwamnatin ita ma ta ɗauki kusan waccan hanya ba, duba da yadda take koyar da matasan sana'o'in dogaro da kai?
Masha Allah, yanzu idan an ce an ɗauki matashi, an ce an samu masa sana'a wadda zai yi ta dodoro da kai, me amfanin ta an zo an koya ma sana'ar da ba ita kake sha'awa ba, kuma sana'ar da ba za ta samu ma busy? Babban problem fa, idan aka samu sana'ar da za ta samu ma busy, to babu yadda za ka je kai wata shiririta, saboda sana'ar ka same ta mai kyau.
To amma Kamisu Muhammad Sanka na faɗin hakan ne lokacin da mabiya jam'iyyar NNPP Kano Irin su Mudassir Awwal Wudil ke cewa su kam kwalliya na biyan kuɗin sabulu dangane da samar da ayyukan ci gaban a zo a gani.
Tallan tagwaye biyu ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Abba da Abba Youth Organization Wudil.
Suwa kake magana akai?
Wato Abba da Abba, Abban Kano, Abban Wudil. Domin mutane ne wayanda suke taimakon al'ummar su bil haƙƙi da gaskiya, aiki kuma babu dare babu rana. Mu mun gani a ƙasa, saboda na gani a ƙasa yadda injiniya Abba Kabiru Yusuf gwamnan Kano yake ayyuka a faɗin jihar Kano da ƙananan hukumomi tare da goyon bayan ciyamomi nasa, musamman ciyaman namu na ƙaramar hukumar Wudil. Jajirtacce ne kuma ɗan gwagwarmaya ne, kuma yana kula da al'ummarsa ta ɓangarori da dama, musamman ɓangaren ilimi. Domin mu yanzu a ƙaramar hukumar Wudil babu wanda muke kallo muke alfahari da shi irin shi injiniya Abba Kabiru Yusuf, tare da shi mai girma ciyaman namu na ƙaramar hukumar Wudil, wato Abba Muhammad Tukur Utai.
Babu 'yan siyasa gaba ɗaya Wudil?
Babu su, domin mu kawai nan mutane biyun su muka sani. Domin shi Abba Muhammad Tukur Utai shine gwamnan mu, shine sanatan mu, shine dan majalisar tarayyar mu, shine dan majalisar jihar mu, domin duk shi kadai yake ayyukan su.
Mai sauraro ba ya ce kai san kai ba kuwa?
Wannan babu san kai, faɗa ce ta gaskiya, domin gaskiya mu in ta fito sai mun faɗe ta ƙarara. Duk Wudil da faɗin jihar Kano, mu a yanzu a ƙaramar hukumar Wudil, magana ta gaskiya, Abba Muhammad Tukur Utai muke kallo, domin shine yake ayyukan waɗannan sauran wakilai na.
Ko da dai Mudassir Awwal Wudil na cewa sun gani a ƙasa ne lokacin da shugaban ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano, wato ɗan Miji Suya Gora, ke faɗin ya kamata a kwance rigiza a sake shiri, a don haka ya shigo da wata bulaliya musamman ga ƙunshin jami'an gwamnatin Kano.
Muna godiya da mai girma jagora injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna godiya da mai girma gwamna injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muna godiya da al'umma na Lagos yadda suka fito kwansa kwarkwata suka tari mai girma jagora injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ta tabbatar da cewa zaɓe da za a yi fa na 2027, na son tabbatar ma jagora in Allah yadda ya zama shugaban ƙasa, ya riga ya gama. Duk wanda ke Najeriya ya riga ya san wannan.
Malam Muji, ana ganin cewa shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya tafi can Lagos, kuma alhalin a ci a gida gashi yana ya babbara ka cikin.
Wannan kai gaba raka ya ɗan jarida. Muna so mu tabbatar ma a wannan gaba muna yaba wasu ciyamomi na jihar Kano local gamma 44, ko in ce wasu daga ciki. Duk da dai akwai inda muke zargin su da cin amana gwamnatin jihar Kano da cin amana al'umma. Mu kuma wannan tsarin namu na Kwankwasiya babu wannan muke shakka. Local gamman 44, mazaɓa 484, duk wanda ke jihar Kano ya san wayan Majisuya Sport, ya san da muka shiga muka ɗauko kuɗin mu da jikin mu da lafiyar mu muka tallata tsarin nan. Saboda ka ɗan jarida, ba wanda muke shakka, babu wani mutum wanda ya isa a baka kayan jama'a kana gaya mutane baka samu. Ba za mu yadda ba, kuma za mu ci gaba da operation local gamma 44. Dukkan wani wanda ya muka ƙara zuwa ko aka mana korafi akan wani baya taimakon jama'a ko yana gaya mutane baya samu, to za mu zo bincike, za mu gaya mai girma gwamna da mai girma jagora domin a sutale ka a kawo mutane masu amana a basu.
Su kuma sauran wanda ake zargi akan cin amana kuma 'yan jam'iyyar ku?
Ina so in tabbatar ma dan jarida, duk wanda zai samu ya taimaki jama'a to muna tare da shi. Ba wani mutum dan awon igiya wannan isa mu zo mu gama wahala wai ka dinga gaya mutane baka samu. A wannan gaba dole mu yaba wa shugaban karamar hukuma na garin Malam, Barista Aminu Salisu Kadawa, mutum ne dan gwagwarmaya yadda ya taimaki tsarin Kwankwasiya. Ina so in tabbatar ma mazaɓa 10 wacce ke garin Malam babu wata mazaɓa wadda Barista Aminu Salisu Kadawa bai taimaki jama'a ba. A wannan gaba akwai mutane da suke su kuma yan kasuwa ne, suke taimakon jama'a da kuɗin su na kasuwa, irin su Alai Mustafa Tinubu Ciranci. Kaga dole ne ko kana son shi ko baka son shi sai ka gode masa. Alai Mustafa Tinubu Ciranci, muna so mu tabbatar maka muna yaba ma bisa da ke taimakon jama'a. Shi kan shi in ka ɗauko shugaban karamar hukuma na garin Malam, Barista Aminu Salisu Kadawa, irin taimakon jama'a da yake kai, ka je ka binkita ɗan jarida, ka je ga zaɓen da aka je aka yi Bagwai da Shanono da Kuncin Tsanyawa. Ina son tabbatar ma shugaban ƙaramar hukuma na garin Malam, Barista Aminu Salisu Kadawa, ƙananan kaya isa ina son tabbatar ma bai dawo ba, shi ne tabbatar da cewa Kwankwasiya ta samu nasara. Saboda haka mai girma ciyaman, muna gode ma al'ummar jihar Kano suna yaba maka. Alai Mustafa Tinubu Ciranci, duk wani mutum ɗan awon igiya ko dan gangancin gangan da yake tunanin zai ɗauko wata rigima ta hasara da Alai Mustafa Tinubu Ciranci, mu zai tare, kuma za mu fita fitar kai a siyasar jihar Kano.
Dan Miji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano. Kuma gabanin leƙawa jam'iyyar APC, bare mu ya zarce zuwa jihar Jigawa, wadda a wannan rana take bikin cika shekaru 35 da kafuwa. Har ma dattijo Alhaji Karamu Jahun ya shigo da wani tsokaci.
Muna bikin murnar samun yancin kai na shekara 34 jihar Jigawa. To alhamdulillah, Allah mun gode ma. Gwamnoni guda biyar na farar hula. Kowa ya yi rawar ganinsa, kowa ya taka rawar ganinsa, amma guda ɗaya wanne ya danka wannan kujera bai mana adalci ba. Ya ci amana mutanen Jigawa.
Wanne kenan?
Wannan gwamnan da ya bar mu da ya ce ke ji gorin cewar wai shi ya kawo wannan gwamnatin. To Allah ne ya kawo wannan gwamnatin, ba shi ya kawo ta ba. Kuma a ra'ayinsa ma baya buƙatar.
Sa baya gaban sa 'yan takara. Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ita ta ce lalle ne Kano da Jigawa kowa ya ba mataimakinsa takara saboda kara ya asara kujera.
Ka har yanzu karatu kake yi a cikin duhu, wala Allah al'ummar Jigawa za su so a fayyace
Ai in na faɗa su tunda suna biye da mu mutanen Jigawa, ai sun san wa nake faɗi. Saboda haka muna faɗa ne, idan muka ji daɗi mu ce mun ji daɗi, idan muka ji wuya mu ce mun ji wuya, mu kurma ihu a kawo mana ɗauki. To saboda haka wannan tsohon gwamna da ya bar kujera muka hau ya ci amanar mu, kuma bai yi abin da ya kamata ba. Kuma yanzu ya zo ya rungumo kuɗi yana bin yara yana raba musu, wai su je rediyo in an ce kaza a kare shi, a kare mar mutuncinsa da girmansa da komai, a zo ana gaya mar kaza kaza.
Amma baka jin wala Allah dama su suke da abun faɗa, tunda ana ganin da su aka haɗa aka kawo ita gwamnatin da kuke tunƙaho da ita?
Ai kafin ya zo din shi ba yin sa aka yi ba, shi ma ai ba shi ya kansa ba, yin sa aka yi. Kuma dama siyasa haka ta gada. Kuma shi wannan mutumin abin da ya ce baya son son zuciya, an ka zira ma ido zai baka girman ka, amma ba za ka zo ka tirsasa shi dole ga abin da kake so, saboda ya ga ana samun maƙudan kuɗi yana haɗiya yawu, sai an zo ana raba ana
Anya ba a ce wala Allah ko wala Allah yana ganin kamar gwamnatin za ta sauka daga kan wani layi bane
ba wani layi, ba shi da gaskiya. Malam Umar Namadi Dan Modu ba azalimi bane, Malam Umar ba munafiki bane, ba muci amana bane, kuma ba zai yarda da cin amana ba. Duk wanda ya zagayo ta layin cin amana, wallahi sai mun yi waje da shi.
Dattijo Alhaji Karamu Jahun kenan daga APC jihar Jigawa. A APC Kano kuwa mun jiyo Honorable Ibrahim Bala Osaka ya shigo da jefa ƙalubale kan sha'anin kamun lodayin gwamnatin Kano.
Wallahi wallahi wannan gwamnati da ta sanya da ake kallanta a Najeriya, da ta na Abba da kansa ya rubuta ritaya, ya sauka, ya haƙura da wannan gwamnati. Yanzu ga babban misali zamu bayar, cabinet ɗin gwamnati a waye gari sai ka ji an ce wancan ya ɗebi biliyan kaza, wancan ya ɗebi biliyan kaza, wancan ya saci shinkafa. Wannan wace irin gwamnati ce? Wannan gwamnatin da kansa gwamna ya fito ya rasa wanda zai ɗebi amana ibawa. Wannan gwamnati an wayi gari ta lalata mana tattalin arzikin ƙasa, ta rushe mana kasuwanci, gari irin na kasuwa da albarka da arziki da noma a Kano yanzu komai ya tsaya cak, domin sai kaga an ɗauki katafila an tafi ruso, samari suna biye da su, ɗebe rodika a ɗebe kyamaran mutane a je a siya wa ƴan gwangwan. Wannan wace irin masifa ake ciki? An musa shi ne ga mutanen Kano. Allah Allah suke baro a Jibril Mali ya fito takarar gwamna. Allah ya zama gwamna a Kano State, tattalin arziki zai dawo, za a ba da magunguna a asibitoci, za a gyara ilimi, za a saki ruwan sha. Wannan Barau a Jibril Mali mai kyauta ne, shi ake kira da hadarin kyauta mai kyauta. Kwanan nan Barau a Jibril Mali sai da ba da mota wajen guda 3,000 da yan kai taki, ba inda taki ba raba shi ba, ana raba taki kaman gyada. In Allah ya zama gwamna a Kano, mu muke gaya mutanen Kano, mun samu labari an yi rusa a Lagos, Hamma Dugu ya tafi wai Lagos akan cewar wai dalilin da yasa mai sa kai rusa a Lagos. Ga bala'i a Kano, a kullun cikin rusa kuke, ko a satin nan kun yi rusa abin da ya kama tun daga hoto sai da ya zo wajen gidan zu, kun riga kun lalata kasuwanci. Allah muna roƙonka alfarmasi na Rasulullahi, Allah ka sa wannan gwamnati falle ɗaya za ta yi.
Ba wai iya Ibrahim Bala Osaka ba, hatta matashi Shehu Fulana Dakata na cewa irin wannan ranar suke gudu, musamman da ahalin Kwankwasiyar suka rinka sukar gwamnatin baya dangane da rashin yin kataɓus na samar da ayyukan ci gaba ga al'umma.
Duk ran da ka ce wani bai iya ba, to kai ka zo ka taka rawar sai a ga me za ka yi. Ban taɓa ganin gwamnatin da ta zo da almundahana ba tun da ake gwamnatin 99 a jihar Kano kamar wannan gwamnatin, saboda abin da nake zargi su makarraban gwamnatin nan ba su ɗauki shi ma kansa gwamnan da mahimmanci ba. Yanzu ya za a yi a ce a baya fa saboda gata aka samu wani babban jami'i ya dadimi shinkafa, ana canja shinkafa buhu, aka ja baki aka yi shiru, dan gata ma aka canja masa wata ma'aikata. Sannan fa aka samu mun da ya zo yana ɗiban kusan naira miliyan goma goma portfolio local government kuɗin magani, nan ma aka yi magana, gwamnan ya ce bai sani ba. To yanzu ya ilahi an samu makusancin gwamna ya zo an ƙara dinka wasu kuɗi, har EFCC ta yi magana, amma gwamnatin jihar Kano sabo ta ce za ta wanke shi. Okay, saboda zargin da muke yi, wannan wanda ya bada kalab ba shi shi kadai zai ci ba, akwai babban dodo da ake yin zargin cewar shi ba za a iya ce mai komai ba, shi isa ake son a wanke wannan abu. To idan kun wanke shi, ai ku ba kotu bace, ya zama dole muna roƙo ga EFCC ta ƙara matsa gyaɗa ko dan ta mai a samu a kai abin nan zuwa ga kotu. Duk wanda aka samu yana damƙa kuɗi na jihar Kano, kowane ne, muna kira ga ai masa hukunci, domin mu ba za mu zura ido muna ji muna gani mu shiru ba za mu faɗa al'ummar jihar Kano ba. Wallahi tallahi dole ne sai mun fito mun faɗa. Wannan wace irin gwamnati ce a ce kamar yadda gwamnan ya faɗa, babba ba amana, ƙarami ba amana, an yi yunwa, halin kowa ya fito. Wannan gwamnatin ta lalata tattalin arzikin jihar Kano, 'yan kasuwa an ruguje muku abubuwanku, amma dan a Kunya, wai yau Madugu ne zai taka ya tafi Lagos, wai ana rusau. To su waɗannan da aka rushe wa abubuwa a jihar Kano, ai ka fara yin magana a gidanka sannan ka tafi gidan wani kai.
To amma Shehu Fulana Dakata na faɗin hakan ne lokacin da Ibrahim Hamas Flyover ke cewa kishin al'umma shine ya sanya jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ziyartar jihar Legas domin babu abin da ya sanya a gaba illa dai kyautata rayuwar yankin arewacin Najeriya.
Ina matasan jihar Kano na injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah mun gode maka. Ina matasan Najeriya, to da abin da muke faɗa za mu adalci mu faɗi gaskiya. Ina Peter Obi, ina Atiku, ina gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, aka je Alaba aka wafantar da mutanenmu, kuna nan kuka yi buris, amma sai madugun ɗari ka Kwankwasiya ne kai ɗaukin gaggawa akan ai musu adalci. To wallahi mun gane bukatun kanku ne kawai. Domin talakan jihar Kano da na Najeriya wata ankarahu Madugu Allah ya ka babban rabo, domin mun san kai kake tare da talakawa. Da wannan nake gode wa zababben gwamnan jihar Kano mai titin ƙasa mai titin sama, Allah mun gode maka. Ina protocol na gidan gwamnati na Gamman House, Allah ya yi albarka. Ina yanke ta murmura masu ƙananan maganganu a nan jihar Kano aka gwamna mai zuba dala, amma ba abin da kuka yi. Amma protocol yana aiki ka'in da nayin, kuka zo saboda yarfe da hassada da bakin ciki da munafurcin siyasa. Au protocol ɗin za ku yarfe, to kaya ne na jihar Kano wanda an tashi da tallafa al'umma da su ake yi. Ina matasan jihar Kano, to gwamna bota ankara ku kuma yan sauran yan adawa, to gwamna ba ya ankara a wuyar fada cin duniyar mu za a yi wa, to wallahi ba ku isa ba. Da wannan nake gode MD Karota Faisal Mahmud, bawan Allah wanda abubuwan da kai na alkhairi Allah ya albarka. Ina gode wa Alhaji na goda, Allah ya saka ma da alkhairi. Ina gode wa PA na kwamishinan yaɗa labarai, Allah ya saka ma da alkhairi, mai ƙungiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan akwai protocol, shi ma ina gode mai. Sannan ina gode kwamishinan yaɗa labarai Kwamarak Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri kenan.
Ibrahim Hamas Flyover kenan ɗan jam'iyyar APC. Kuma kamar yadda aka sani a yanzu haka dai jam'iyyar APC Kano ta shiga cikin kusufin rikicin cikin gida wanda har sai da ta kai ga jallin nuna wa juna yatsa. Sai dai kuma a kallo irin na da masu Ɗorayi lokaci yayi da za a fahimci gaskiyar da suka jima suna faɗa ga jam'iyyar tasu ta APC.
Ina mamakin wannan siyasa ta 2023 da ta gabata da ta 2025 da muke cikin ta yanzu. Yanzu lokacin da muka zo muna gaya duniya cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai ci zaɓe ba, bai amfanar wa da kowa komai ba. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muka ce idan ya zama gwamnan jihar Kano ka a tafi da saboda masu Ɗorayi. Muka fito muka yaba mai girma gwamnan jihar Kano. A lokacin wasu suke ganin cewa mu 'yan jam'iyyar APC makiya ne, amma yanzu abin takaici abin bakin ciki sai ka ji yara sun zo suna kalubalanta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda a baya lokacin da muke zuwa muna faɗa ai ba ku yadda ba, ta kuke Gawunan nan shi ya kaza ya kaza. Muka ce mai girma Sanata Barau Jibrin ya fi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna capacity a hannun al'umma. Amma mu yanzu maganar da muke ma Allah ya kai mu 2027 za mu fitar da waye fi cancanta, waye fi nagarta a cikin jam'iyyar mu ta APC. Amma ina tabbatar maka da cewa mutukar jam'iyyar APC ta tafi haka ana dan bowa da dan bowa, muna tabbatar maka cewa 2027 Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe da ƙarfin ikon Allah.
To amma da ma sai a gefe guda ana ganin wa 'yan jam'iyyar taku ta APC suna kalubalantar gidan Sanata Barau Jibrin ma.
Ina tabbatar maka da cewa ai haka siyasa take. Yanzu mu lokacin da muka zo muna kalubalantar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ai a gidan Barau din aka samu wasu suka daina mu'amala da mu suka ce kaza da kaza. Ina tabbatar maka da cewa ai mu a siyasa mu shehunne ne irin na siyasa a shekarar 2023 da shekarar da za ta zo da yardar Allah 2027. Yau ina tabbatar maka da cewa a cikin jam'iyyar NPP ai idan ka ɗauko irin su Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar NPP din ba sa so su ji ana tallata Alhaji Mustapha Tinubu Ciranci. Kuma Alhaji Mustapha Tinubu Cirancin nan ba kuɗin wani ne a hannunsa ba, ba gwamna ne ya bashi wani appointment ba, ba gwamna ne ya bashi kuɗi ya ce je ka kai wa 'yan media ko je ka kai wasu ba. Ina tabbatar maka da cewa rigima da Mustapha Tinubu Ciranci, duk da na ji wani ana ce ma dan Zaria, to kai Musa dan Zaria ina tambaya a gare ka, Musa Ilyasu Kwankwaso da aka bashi appointment haɗe da jama'a ne mai isa bai tafi da kai ba? Mustapha Tinubu Ciranci da alfarmarsa da kalubalantar mai gidanka da yake Musa Ilyasu Kwankwaso shine yasa aka ɗauki wannan kujera aka bashi, har zaka zo kana kalubalantar Mustapha Tinubu Ciranci. To muna tabbatar maka da cewa a siyasa idan ka shirya mun shirya, kai in ma baka shirya ba wallahi mun shirya a siyasance. 2027 ta Allah ce, ta gwamnan jihar Kano.
Badamasi Ɗorayi kenan daga ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.